Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye. Labari da ɗumi-ɗumi, kasancewar yadda ake waɗa propaganda akan Ummi Rahab da tsohon mai gidanta Adam A. Zango. Duba da irin yadda ake ta yaɗa bidiyo da kuma hotuna wanda yake nuni da cewa Ummi Rahab tana ɗauke da ciki na Adam A. Zango. Hakan ne ya sanya tashar Hausa TV ta binciki wannan al'amari domin ta gano meye bakin zaren al'amarin nan. Saboda haka ta samu majiya daga bakin wani jigo daga wurin Adam A. Zango, inda ya bayyana mana cewa ta so ta keta mutuncinta ne, kuma ganin yadda ya ɗauke ta daga gaban iyayenta, kuma wanda ya fara sanya ta a bidiyo tun tana 'yar kimanin shekara 5. Hakan ne ya sanya ya yi alkawarin kare mutuncinta, duba da irin yadda ya ga masu selfie ɗin nan da kuma 'yan gayu da ke ɗaukar wanka suna sanyawa a Instagram, suna ƙoƙarin shigar da ita wani tsari wanda bai kamata a ce ta shiga wannan guri ba, ko kuma ta amince da wasu samari da yake ganin tana wallafa hotunanta da nasa a tare da shi. Hakan ne Adam A. Zango bai yi wata wata ba, inda ya kira wayarta ya bata umarni da ta ciccire wannan abu, kuma sannan ta daina mu'amala da wannan mutane da ya gani. Hakan ne da ya fusata Ummi Rahab ta ƙi jin umarninsa, ta ci gaba da wallafa hotunan da kuma amfani da ragowar mutanen da ya haramta mata. Mun so mu ji bakin Ummi Rahab kan wannan bayani ko kuma wannan al'amari da ya taso daga duniyar Kannywood. Hakan ne ya sanya muka tuntuɓi wani shi ma wakilinmu na tashar Hausa TV, inda ya mana misali da abin da ke faruwa, wannan ba sabon al'amari ba ne. Inda ya nuni mana da cewa yawancin dukkanin matar da za ka ɗauko ta ka zame mata ubangida ko kuma ka tsaya tsayin daka a kanta, to irin wannan dan ya faru ba abin mamaki ba ne. Kasancewar kusan yayi ne abin da ya faru, dukkanin wanda ka kyautatawa shi kuma sai ka ga ta inda zai ɓullo domin ya ga ya tozarta ka. Wasu kuma na ganin cewa Adam A. Zango ya yi wani amfani da damarsa, inda yake ga mutane suke hasashen ko ya yi mata kantawaye, duba da irin yadda Ummi Rahab take barazanar fasa kwai. Mutane dai na ta nazari akan wannan wanne irin kwai ne wadda Ummi Rahab take ɗauke da shi domin ta fasa a idon duniya. Kasancewar abubuwa uku ne suka yi ƙaurin suna, ko kuma ta ɗauki bidiyon mutum yayin da suke aikata baɗala, ko kuma tana tunanin yana da cikinta a lokacin da suke shagalin soyayyarsu. Mutane ne sun fi kawo ɗayan biyu cikin wannan nazari da ake ta yi, amma zuwa nan gaba muna ƙoƙarin jin bakin Ummi Rahab ko kuma Adam A. Zango, inda mun samu ainihin sahihin labarin nan za mu ƙara wallafa muku daga tashar mu ta Hausa TV. To Allah dai ya kyauta, kasancewar Hausa TV ta yi ƙoƙarin kiran Adam A. Zango direct domin ta ji ta bakinsa akan wannan abu, amma ya ci tira. Amma insha Allahu zuwa gaba za mu yi ƙoƙarin gayyatar Adam A. Zango domin ya fito ya gaya mana ainihin abin da ya faru game da Ummi Rahab da Adam A. Zango. Duba da irin yadda mutane suke kawo propaganda a kan haka ne ya sa muka ƙirƙiri wannan rahoto domin mu ƙara wayar da mutane da su daina yanke hukunci kan abin da bai riga ya tabbata ba, ko kuma ba a tabbatar da sahihancin labarin ba.